Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Daga faɗan magana ƙaramar magana, sai kuma aka kamba mata abin ya zama babba, wanda mutane da dama yanzu haka suke ta ƙalubalantar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira. Waɗansu kuma suke yaba mata a dangane da ƙoƙari da kuma hoɓɓasa da ta yi wajen ganin cewa ta daƙile babban abin da ake ganin shine cima baya a cikin rayuwar 'yan mata na yau da kullum, musamman yanayin 'yan matan da suke hawa social media suna irin abubuwa waɗanda yake nuna cewa za su jawo hankulan maza, wanda ta kai ta kawo yanzu 'yan matan suna ganin cewa idan dai har ba su yi wannan ciko da ake kalubalanta su da shi ba, to hakika suna ganin sun cimma wata matsaya wacce take ta cewa su sun zama ƙananan yara ko kuma waɗanda suke masu ƙananan aji. Don haka suke samun suna yin ciko, shape ɗinsu ya fito da kuma ƙirjinsu ya daɗa fitowa, wanda suke komawa international mata, wanda kuma a zahirance abin da suke yi ɗin suke amfani da shi wajen cikon, to lallai babu shakka ana gane cikon ne. Yanzu abin da ya sa ma aka fara fitowa ana kalubalanta su kenan, wanda hakan yana jawo cece kuce a cikin al'umma da dama, wanda har yake kawo mace-macen aure, ta yadda wani namijin zai ganki dan dirinki ne saboda kin haɗu, ya zo ya ce yana son ki, har da kai ta kawo ga an yi aure. Kawai kina zuwa gidansa zai ga abin da ya aura don shi ba haka ba ne, duba da shi cikon cire shi ake yi. Ga kuwa dole ne zaki cire, kuma zai ga jikinki, don haka ne dole zai gane cewa abin da yake son ki dan shi baki da shi. To kin ga dole ne ya rabu da ke. Kin ga kuma cin amana za a tuhume ki akan abin da kika yi. Akan haka Aisha Humaira take magana, amma sai dai batun yanzu ya kai ya kawo ga ruwa ya daki angulu, wanda har ta kai ta kawo ake ganin cewa za ta rasa wajen kwana. To menene abin da ya sa ita Aisha Humairan ake tunkara ta da maganganu baƙaƙe? Ku biyo mu da subscribe da ƙararrawar sanarwa don jin wanne irin abu ne yasa ake bibiyar ta da ƙananan maganganu da kuma baƙan magana. Hakika mutane suna bibiyar Aisha Humaira da ƙananan maganganu da kuma baƙar magana a dangane da bayanin da ta fito ta yi, duk da cewa gaskiya ta faɗa a dangane da abin da ya shafi rayuwar mata wanda yanzu haka suke yi din, kamar matan social media. Daga cikin matan social media waɗanda suka fito suka kalubalanci Aisha Humairan sun haɗa da Sama M Inuwa da su irin Saratu Gidado. Saratu Gidado, mai naki na kalubalanta Aisha Humaira, ke da shekarun suke sun kusa karewa, ko kuma mu ce shekarun ki sun riga sun ja sun yi nisa, tunda ba kowa ba ne ya san lokacin da dan adam zai mutu. Babu wanda ya san lokacin da dan adam zai mutu sai Ubangiji Subhanahu wataala. To a dan haka Saratu Gidado ba shi da wani dalili na kalubalanta Aisha. Waɗansu da suka mai wa Saratu Gidadon a martani kenan. Sai kuma waɗansu mata waɗanda suka haɗa da 'yan cikin masana'antar Kannywood ɗin, dama su ne a kuma masu bakin magana, kuma su suke zargin duk abin da ake yi ana yi masu ne ba tare da an duba ba. Sai kuma jarumar TikTok ita ma Nafisa Ishak, wacce ta fito da irin yanayin yadda za ta kare kanta, wanda take mayarwa da Aisha Humairan ita ma bakan magana da abin da ta rasa a rayuwa na burgewa, wanda take mata gorin gajarta, take mata gorin diri da halitta. Don haka ita kuma ta fito tana yawa mutane bakin ciki a don ta rasa waɗannan abubuwan, don ta nuna wa duniya cewa duk waɗanda suke da waɗannan abubuwan ciko suke yi. Wannan shine ya kai ya kawo ga ana hangen cewa matan gabaki ɗaya ajinsu ya zubo yanzu a wajen maza, ta yadda aka zo aka yi fashin baki aka tona masa asiri. Lalle babu shakka wannan ya kai ya kawo ga su matan sun fusata kuma sun hassala, suna mai da martani iri daban-daban, wanda jaruman Kano din suke ganin cewa ba a yi masa adalci ba, haka zalika ba a yi masa daidai ba. Idan dai har aka ci gaba da yin wannan bayani a dangane da abubuwan da Aisha Humairan ta ce, kuma za a ci gaba da kallon su a matsayin mata marasa galihu, to kaga kenan ba shi da wani amfani su ci gaba da yin abubuwan da suke yi na nuna wa duniya cewa su 'yan social media ne, kuma da dama a inda suke jin daɗi da abin da suke yi din. Ku ci gaba da yi mana comment da liking mu ji menene ra'ayinku.